Joda, Joda, Joda.
Joda, gashi har result ɗinki ya fito. Amma mijinki har yanzu ba mu gan shi ba. Wai me ke faruwa ne? Me ke faruwa ne, Joda? Ko dai bai yarda da kanshi ba ne?
Wallahi doctor, tun lokacin da Afnan 'yata ta rasu har zuwa yau da nake miki zance na ban ƙara sa shi a idona ba. Ina yake, me yake, a wani hali yake, wallahi ban sani ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina amfanin auren irin wa'annan azzaluman mutanen haka? Baya da amfani. Amma ba damuwa. Duk abin da yake yi zai ga sakamakon shi. Apart from that, gaskiya muna buƙatan ganin angon zoma wanda ta yanke cibiyar baby lokacin da kika aihu.
Doctor, daga nan matsalar ya fara ko?
Gaskiya muna tsammanin ta yi amfani da wani reza ko kuma wani abu da babu tsafta a tare da shi. Joda.
Doctor, positive ne ko?
Abin da nake so ki gane shine ita cuta irin wannan ba mutuwa ba ce, Joda. Har ma za ki iya yin wani aure ki haifi yara ba tare da sun kamu da wannan cutan ba. Kin gane? A gaskiya mijinki ma karan kanshi abin tukuma ne. Saboda muna zargin yana sane akan yana tare da wannan cuta kuma ya aure ki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina. Na cuci kaina, na yaudari kaina. Ya Allah ka yafe mun. Wayyo Allah na.
Joda, Joda, Joda.
Joda, ki yi haƙuri. Irin taki ƙaddara kenan. Kuma kina zaune Allah zai maki sakayya, kin ji ko? Ya haƙuri, ya haƙuri. Kin ga, kina so ni ma in rinƙa kuka? Kina so ni ma in yi kuka? Eh? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ko so kike ni ma in taya ki kuka ne? Ki yi shiru to, ki yi shiru. Ke, Shukura, ina za ki?
Zan fita ne yau, duk inda Usman yake sai na nemo shi na wulaƙanta shi a bainan nas.
To kar ki fita daga gidan nan. Usman ɗin da aka ce baya gari ba amma san inda yake ba, ina za ki ki nemo shi?
Amma
Amma me? Kar ki fita ko ina. Kar ki fita daga gidan nan, kin ji ko? Kar ki je ko ina, zauna. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah, kin ji ko? Haba uwata.
Joda, na ga jarabta, na biya san raina, ƙarshe ban ji da daɗi ba.
Joda, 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 Joda.
Ashe komai lokaci ne, rayuwa ɗan haƙuri ne, duniya binta hankali ne. Joda na ƙi na gane, ba ni ji ba ni ganin kowa. Gudu nake ina ta gaggawa, gani da rai na zam kamar gawa. Ko dai
Anti Joda, Anti Joda, gashi tun ɗazu sai kiran ki ake yi.
Ah, waye?
Ba suna.
Ni kuma kira. Hello, salamu alaikum.
Ke ce Joda?
Eh, ni ce.
Akwai wani mutum an kama shi yana police station. Mun tambaye shi wa zai belinsa, ya ce ke ce.
Eh? Police station? Ni?
Ji wrong number ne sa. Wrong number ne. Amma waye shi, ya sunan shi?
Sunansa Usman.
Eh? Usman?
Sunansa Usman.
Usman fa kace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usman ya dawo ne?
Ba kya ji? Wai ni ce zan yi belin shi? Ni yake son jan yi belin shi fa. Wai an kama shi, wai ni ce zan yi belin shi.
Faduwa ta zo daidai da zama. Bari in je in kira Mama Umaira mu zo mu tafi can.
Yallaɓai, ba mun zo belin wannan bawan Allah ba ne, a'a, mun zo ne domin mu kawo ƙara akan mu ma cutar da yawa 'yanmu, kuma so nake ya saki min 'yata, abin da nake so kenan.
To duk abin da kuke nema ni ba zan sake ta ba. Ba zan sake ta ba, ba zan rabu da ita ba. Idan kuma har kuna da buƙatar wani abu, to ni ma sai an tanadar min garin kwaki da gyaɗa da siga da madara aƙalla na kwana 30, wata ɗaya kenan ko, sannan zan sake ta.
A'a.
Ba ma tsaya a nan ba, sai an bani ₦20,000 na ji su dubus a cikin aljihuna tukunna.
Ta lallai ma ga mari ga tsinke jaka, to uban kuturu yayi kaɗan.
To shikenan, mu ci gaba, mu zuba da ni da ku.
Da Allah ku tsaya. Idan fa kuna so a yi muku abin da kuke so, shi ma fa sai kuma abin da yake so, shine za a zauna lafiya.
Kai, bara ka ji in gaya maka. Ai dama ai an faɗa mun. Dama kun haɗa baki ne? Shi yasa kake wannan maganan? Ai 'yan sanda mun san su da adalci ba da zalunci ba. Kuma ina so ku sani, ni ɗin nan 'yan soja ce. Ubana soja ne, daga bariki na girma na tashi. Duk wani wuri-wurin kaki wallahi ba ɗayan da bamu sani ba, sai dai mu yi shiru mu kallo. Beli ma kyauta ne, ba a biyan ko sisi. Me gwamnati ba ta yi muku ba, amma har yanzu ba za ku yi wa mutane abin da ya kamata ba. Ku ji tsoron Allah.
Hajiya, tsaya ki je, yanzu da abin da ke gani a gini zaki amfani ko kuma da abin da muka gaya miki?
Haka yake. Ba wani abin da aka rubuta a bango, abin da gwamnati ta ce ai ne shine ba kwa yi.
Allah bai ji da wayannan, ji da wayannan.
Hajiya, ki mana shiru kafin sa zago da ke bayan kanta. Kin zo ki koya mana aikin ɗan sanda ne?
Ban zan koya muku aiki ba, amma ina gaya maka ne a yanda ka'ida yake. Kar ka manta kai ɗan sanda ne, ni kuma ubana tsohon soja ne, a bariki na tashi. Ba wani wuru-wuru na kaki wanda ban san shi ba. Sai dai mu kalle ku kawai mu yi dariya, amma ba wai ba mu sani ba ne. Inda kun haɗa baki haka to shi kenan. Mu ma muna da gaba, kuma shugaba zai ji wannan zance da muke yi tsakanina da ku, don sai na kai ku ƙara gaba.
To gidan soja daban, gidan ɗan sanda daban. Aikin soja kika sani amma baki san na ɗan sanda ba, saboda haka ki iya bakinki.
To shikenan, me za ta hana ne a kwatan min hakkina? Za ta hana ku kwatan min hakkina ne? Wallahi su duk abin da zaki faɗa ko barazanar da zaki, sai sun kwatan min hakkina.
Shine abin da kake so?
Eh.
Dai dan wannan ne. Mun yadda za mu biya shi duk abin da ya ce yake so. Amma zai saka min yata.
In gani a ƙasa.
Za a biya.
Idan ban ji kuɗi a cikin lalitar aljihuna ba, duk wannan zancen da kuke babu. Dan ka daɗe, ni fa kwatan min hakkina fa.
Kar ka damu. Duk abin da ka buƙata wallahi za mu biya maka middin za ka sake ta.
Sai na gani a ƙasa. Sai na gani a ƙasa.
A yana ba kana da gaskiya kuwa?
Hajiya, ina da gaskiya, ko an rubuta rashin gaskiya a goshina ne?
Kai, ni kake gaya wa haka? Wannan yarinya fa jika ta ce fa.
Ya haƙuri hajiya.
Komai a hankali hajiya. Kowa za a mai abin da yake so insha Allah.
Yanzu abin da nake so da kai kofur, ka riga ka shigar da kes ɗin sai mu je, tunda abu ne duk ya kama na su, sai mu kai wa oga. In ya ce a kai su sai a miƙa su wajen shi.
Haba, ai ba zai yiwu ba. Duk abin da za a yi, wanda ya ce zai ci tuwo da miya zai sha. Ni za a nemi a tozarta a ci mutunci. Wallahi ko nawa ne zan kashe domin tsira da mutunci na.
Ina zaki?
Amma wallahi so na je in je in tsine masa. Wallahi tana ba zai gama da duniya lafiya ba amma.
Saboda
Ga kuɗi, ga kwazo, ga komai.
Ki ba fara. Kin ga, kar ki kula shi.
Tunda yaron nan ba yi da mutunci, dan iska ne.
Mugu ba, mugu azzalimi, ai in Allah ya da ba zai taba gama da duniya lafiya.
Aha. Zo mu tafi, zo, zo mu tafi. Kar ki kula shi, kar ki kula shi, kar ki kula shi, kar ki kula shi, mu je, mu je.
Gobe za a ɗaura min aure da wadda ta fi ki kyau. Ta fi ki komai, ba abin da ki nuna mata baki ɗaya. Wallahi.
Usman, da abin da yake a jikinka Usman za ka yi wannan abin?
A to, in wani ya ƙi ko wani son ka ije ai.
Usman, in Allah ya yarda daga kaina ba za ka ƙara yi wa wata ƴa mace irin abin da kai mu ba. Insha Allah daga kaina in Allah ya yarda Allah sai ya bi mana dukkan mu, sai ya bi mana haƙƙin mu. Wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kuma Allah ba zai taɓa baka nasara ba Usman. Insha Allah daga kaina wallahi ƙarshen ka ya zo.
Me kike yi a nan gurin? Ku je mu tafi. Ku je mu tafi.
Eh, shine, Uga Garba ne. Eh, ina jin ka, ina ji. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman ya accident.
Inna lillahi.
A ina, yaushe?
Usman ne accident?
To.
Hasbunallah.
To Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe. Amma dai da sauƙi ko? Eh. To shikenan, to zan zo insha Allah. Eh.
Oga ne accident?
Wallahi Usman ne accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, Joda.
Ina wuni?
Allah sarki, lafiya lau.
Joda, ashe za mu ƙara ganin?
To wai me kike nufi? Shikenan dan na bar unguwar na mun gama sada zumunci kenan. Ai in ke baki zo inda nake ba, ni zan zo da kafata in zo har inda kike. Na yi wannan alƙawarin dama.
Joda, ya mutan gida?
Lafiya kalau wallahi.
Mun zo dubiya ne, me ya kawo ki asibitin?
Wallahi ba na jin daɗi ne.
Ko me ke damun ki?
To, gashi nan dai ban sani ba. Na zo asibiti ne dama a ɗan mun gwaje-gwaje, daga nan kuma za a sa abin da yake damuna.
To Allah ya sawwaƙe.
Amin amin. To Baban Salim, sai an ji.
A gaida su mama.
Yawa za su je. Yawa.
Hali sami haka. Wannan wace irin rayuwa ce? Idan mutum ya ce miki ba shi da lafiya kuma bai faɗa miki abin da yake damunsa ba, me naki da sai kin ji? Me na tambaye sa lallai sai kin tambaye shi me yake damunsa? Me naki?
To, abin da na yi ba daidai ba kenan?
Kwarai ko bai dace ba. Akwai rashin lafiyar mutum da baya son ya bayyana. Baya son a sani, shi yasa bai bayyana ba. Kai kuma saboda tsabar surutu da tsabar gulma da son sai me yake damun mutum, shikenan sai ka zo kana tambayar mutum me yake damunsa. Irin wannan tambayar takan jefa mutum a damuwa ko ki jefa shi a tsaka mai wuya saboda bai san amsar da zai gaya miki ba, saboda baya son a san abin da yake damunsa. Amma ki kawai da mutum ya ce miki ba ni da lafiya zan ga likita, me yake damunka? Ke likita ce? A daina haka da Allah.
To insha Allah zan kiyaye.
A'a.
Joda.
Oga Garba, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Sannu, ashe kin samu labari ke ma.
Oh. Ai ina da labari domin a gabana abin ya faru. Ai ya haɗa kai ne da wasu police suka kira mu a waya, wai an kama shi, sai mun bashi ₦20,000 da garin kwaki da suga sannan zai sake ni. Da muka je. Ya ban takarda na sai da muka bashi wannan abubuwan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Abu ya ɓaci. Amma dai baki bashi ba ko?
Ai aikin gama ya gama.
Ka.
Ai mun ga mun bashi, amma kuma ai Allah ba a zalimin bawansa ba ne ba. Tun a wajen Allah ya fara saka mun. Muna wajen ya tsallaka titi, mota ya sama da shi. Kaga ko ai Allah ya fara saka mun.
Abin dai bai daɗi ba.
Kuma ban ma san ko ya mutu ba ma.
Kai kai kai. Amma dai abu dai bai yi daɗi ba. To gaskiya dai bai mutu ba. Amma ya samu munanan ciwuwuka, raunuka, kuma ya samu karaya gaskiya. Dan yanzu ma da kika ga na fito zan je gidansu ne, zan faɗa musu halin da ake ciki. Dan na kikkira waya, na kikkira waya, ban samu waya ba ta ko wani haka ɗan uwansa na gidansu da nake da lambar shi.
Kaɗan ma ya gani, sai an jima.
Joda. Joda. Ina za ki je? Ina za ki je?
Zan dan
Ok, sai kin dawo. A'a. Joda. A wajen layin masu HIV. A'a. To, ko magani ita ma ta zo karɓa ne? Allah masani.
Wai shi yanzu zo da kai zan gama gaskiya. In ka ga na bar nan gida zan shiga. Usman zai yi aure bai sanar da mu ba. Ina raye da ƴan uwana da komai. To kaga abin da baka sani ba shine ni Usman yanzu ba ni ba shi. A cikin ƴaƴana ma yanzu na fi da Usman daga cikin su. In baka sani ba san wannan gaibu.
Haƙuri za a yi. Tabbas Usman bai kyauta ba. Abin da ya yi bai kyauta ba ko kaɗan. A matsayinku na iyaye wanda ku ne dalilin zuwansa duniya, ku ne mahaifansa, bai kamata a ce ya wofantar da ku haka ba. Amma haƙuri za a yi. Ko aurensa da kake gani, wallahi aurensa ma ya yi masa riƙonsa kai na kashi. Kuma yanzu zancen da nake maka baba, Usman abin tausayi ne. Yanzu haka an yanke masa ƙafa wallahi. Ya kamata ku taimaka ku je ku duba shi baba.
Kana ji na?
Ina ji.
Usman ita duniya makaranta ce. Ajin farko ya shiga, ajin farko ma littafi da aka bashi buɗawa ya shafi na farko ya fara gani yanzu. In dai duniya ce. Ni inda hali da kuɗi na sai in biya a yanke musu, a yanke Usman kafarsa. Ba zancen wai kansa ma a cire, ɗaya ɗaya ne a gona. Babu inda zani. Kuma a duniya makaranta ce fata ma. Duniya makaranta ce da ya shige ta. Ajin farko a nan ya shiga, ajin farko ma littafi da aka bashi ya buɗe a shafin farko ya fara gani yanzu. Inda duniya ce. Na ta ba ni zani.
Baba, baba, idan rai ya ɓaci hankali fa baya gushewa. Bai kamata hankali ya gushe ba baba.
To ina fahimce ka so kake wai in taimaka ko da aljihuna ko? To wallahi ko sisi. Ko sisi ba zan bayar ba. A yanke kafar. Fiyarsa.
Baba, hannunka baya riɓe aka yanke ka yarfa.
In ji Bahaushe, in ji bagwaran Bahaushe ba, hannun ya riɓe. To amfani me zai maka? Ƙarya ne wannan karin magana ta taku. Je ka. Je ka.
Baba, ba za a yi haƙuri ba kenan.
Ai na gama. Ba ni ba shi.
Lalle Usman yana cikin garari. Duk wanda bai bi iyayensa ba, to zai tsinci talatarsa a Laraba. Allah ya kyauta.
Amu, amu.
A tashi lafiya.
Amu, amu. Na gode.
Sai za a neme ni. Yana da amfani kenan.
Joda, na ga jarabta, na biya san rai na ƙarshe ban ji da daɗi ba. Joda, na ga jarabta, na biya san rai na ƙarshe ban ji da daɗi ba.
Joda, Joda,
Joda, Joda, Joda. Excuse me. Come forward, kin ji? Ki yi haƙuri ki zo, it's very important.
Ashe komai lokaci ne, rayuwa ɗan haƙuri ne, duniya binta a hankali ne.
Calm yourself, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Ki kalle ni, kin ji? Abin da ya faru, wallahi tallahi throughout jiya I wasn't myself. Na kasa samun sukuni. In short, wallahi ko bacci ban yi ba. Sabida ban taɓa tsammanin zan ganki a gurin da na ganki jiya ba. Ki yi haƙuri Joda, kin ji? Na yi bincike a kanki. Na ji auren naki ya mutu, right?
Eh.
Kuma Allah ya baki haihuwa, ɗan ya koma ga Allah.
Na rasa ci, na rasa sha, na rasa magani, ba sutura.
Joda, hakkin haifi ɗa ya koma ga Allah. Ki yi haƙuri da binciken da na miki. Da Allah akwai wata tambaya da zan miki, na san zazzafa tambaya ce. Kina ji na? Ina so ki gaya min me kika je yi gurin nan. No, just tell me me kika je yi gurin nan.
Zan tura maka da wasiƙa.
Joda.
Joda, na ga jarabta, na biya san rai na ƙarshe ban ji da daɗi ba.
Joda, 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 Joda.
Ashe komai lokaci ne, rayuwa ɗan haƙuri ne, duniya binta a hankali ne. Joda na ƙi na gane, bani ji.
Joda.
Oga Abdul.
Wannan dalilin shi ne yasa kika kamu da wannan larurar?
Wallahi kuwa, Oga Abdul.
Yanzu na gama karanta saƙon da kika tura min ta WhatsApp. Ashe ke ma larurar taki iri ɗaya ce da tawa.
Wallahi, ai Usman da ungozoman da suka yanke cibiyar bebi na. Wallahi su suka cuce ni. Wai ashe lokacin da ungozoman na ta zo ta yanke cibiyar bebi na lokacin da na haihu, bata san source ɗin rezan da ta yanke wa bebi na cibiya ba.
Oh my God! Wane irin shiririta ne haka? Ya za ta ɗauki abu irin wannan ta sa ba a yi sterilizing nashi ba? Kuma a matsayinta na ma'aikaciyar lafiya? Ta kyauta ba wallahi. Amma Allah zai saka miki.
Kuma ko da aka kira ta aka tambaye ta aka ce mata ina ta samu rezan, ta ce wa ita wadda za ta fito ne ta ga jikarta tana wasa da rezan. Wai shi da ta ɗauke rezan a hannun jikarta ta zo ta yanka min cibiya ta bata ma san source ɗin shi ba. Kaga kuwa ai ta cuce ni.
To ya zami? Ƙaddarar mu ce ta zo a haka.
Oga Abdul, kai kuma ya kai ka samu wannan laluran?
Na samu wannan cutar ne ta dalilin matata wadda na aura. Mata ce wadda na aure ta da zuciya ɗaya. Duk abin da ya kama wanda yake na hakkinta ba abin da ba na sauke mata. Amma sai ya zamana cewa ita mai biye-biye ce. A cikin yawon da take ta haɗu da wanda yake da cutar ya sa mata, ita kuma ta zo ta samu.
Allah sarki Oga Abdul, amma ta cuce ka.
Kai ma Allah ne zai saka maka.
Ita da Allah, kowa ya nagari kansa. Kuma Joda, ina so ki sani babu abin da muka isa mu tsallake face wanda Allah ya tsara mana zai same mu a rayuwa. Ni wallahi ko kusa ban taɓa ji a zuciyata, saboda ina kallon Ubangiji ne ya kaddara hakan za ta faru. Amma Joda, why not, tun da kaddarar mu ta zo a haka, mu rufa kanmu asiri mu yi aure. Hello Joda. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garba, ba abin da zan ce maka sai dai in ce na gode. Inda ka rinka ɗawainiya a kaina ba dare ba rana. Kowa ya gudu ya bani sai kai. Ka zauna kana jinya ta, ka tsaya a kan ciwo na. Allah ya saka maka, Garba.
Usman kenan. Zamantakewa kawai nake tunawa. Amma ɗabi'unka ya cancanci a guje ka yayin da ka shiga wata uƙuba, don ya zame maka izina, ya zame maka darasi a rayuwarka ta nan gaba.
Garba, kai ma ka fara yarda da irin zantuttukan da ake faɗa a kaina kenan. Kai kaɗai ne na dogara da kai, kuma ka yanzu kai ma kana nema ka saɓule min, Garba. Haba Garba, haba Garbati na guri na in.
A'a, ya na yarda da zantuttuka a kanka, ni da nake tare da kai nake kuma ganin komai? Ai ni ganau ne ba jiyau ba.
To, shi kenan. Yanzu abin takaici ma da tashin hankali, gaba ɗaya an ce ba ni da komai. Duk kun kwashe min abubuwan da na tanada, duk kun zo kun ɓarnatar da su a gurin nan gabaki ɗaya. Kun kashe min kuɗaɗe na.
To yanzu Usman, ka rasa ƙafa ɗungurungun ma, bare kuma dukiya da ka mallaka?
To amma a wannan injin na gurin Daniel fa ba haɗa ba karɓo kuɗaɗen nasu ba, ka san akwai injina na guda biyu.
A'a, to injinan mota sun kai ƙafarka ne? Da injinan mota da ƙafarka wanne fi?
Ni dai la ilaha illallah. To shi wannan ba ina shi ina mai wannan dillalin da yake zuwa gidansa ya karɓa ya yi alfarma zai ɗaga min ƙafa.
Ina, wallahi bai yadda ba. Ai ya ma sa sabon kwaɗo a gidan akan kwaɗonka.
Ya ƙi.
Wallahi.
To wannan yana nufin kenan ma na fita daga asibitin ba inda za ni. Garba. Dai kun min abin da kuka yi min wallahi, amma ni dai kar ku taɓa min babur ɗina.
Eh?
Kar ku taɓa min mashin ɗina. Ni kaɗai shi ya rage min.
Usman kenan. Ana maka magana wannan ciwon naka, idan bacin kuɗaɗen da aka harhaɗa aka yi maka aiki, da yanzu ƙarshen ta ma kana lahira. Komai mashin ɗinka duk ya shiga ciki, na sai da mashin ɗinka an haɗa an maka aiki.
Kun sai min da mashin ɗina?
Ƙwarai kuwa.
Ka sai da mashin ɗina, Garba?
Yi mana.
Garba, ka cuce ni wallahi, wallahi ka cuce ni. Ka cuce ni, Garba. Don me za ku sai min da mashin ɗina?
Lafiyarka ba tafi duk abin da ka mallaka ba?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Ina ininku?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
A da sauƙi jiki.
Sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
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 Da Allah akwai wani confidential magana da nake so in yi da shi patient ɗin. Da Allah in baka damu ba ka ɗan ba mu guri.
Okay.
A a a Dakta, a wannan Garba ne.
To.
Kusan amini na ne.
Okay.
Ana so in matsa ko kaɗan ni da shi.
Okay.
Kana nan abin da za ki faɗa ki faɗa.
To. Ok, dama sakamakon gwajin da aka maka duk tests ɗin ya fito da ya kai ga aka maka surgery. So tun da ka ce a yi magana a gaban shi ba damuwa. The result ɗin hadda na H.
Kai!
Sannu, sannu, sannu,
Ba hankali sannu. Bi a hankali fa ƙafarka.
sannu, sannu, sannu.
A'a.
Ba hankali.
Kai, Garba.
Na'am.
Je ka waje ka jira mu.
Je waje.
Je ka waje, je ka, je ka waje.
To shikenan. To ga
Kakkai nisa, ka ɗan jira mu.
To ba komai. Sanu.
Yawwa. Yawwa likita. Magana wannan abin da kike ƙoƙarin yi. Ko ba cuta mai karo garkuwar jiki ba, HIV?
Ƙwarai da gaske.
Ina sane da ita domin duk sati 2 ina zuwa babban asibiti ina karɓar magani.
Okay.
Tambayar da nake ta miki likita, kuma kuna ta kaucewa, kin ƙi ki gaya min abu kai tsaye. Halin da na shiga ciki ba hali ne da nake ta mafarkin sama a cikin rayuwata ba. Na farka na ga an yanke min ƙafa, an datse min rayuwa. Me yasa kika yanke min wannan hukuncin? Me yasa kika min haka, kike canja min rayuwa?
Haƙuri za ka yi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai kai da aka kawo ka a some, ai ba yanda za a yi wai mu tsaya muna neman izininka saboda condition ɗin da aka zo da kai. Wannan ɗan uwanka nan da ya fita shi ya ba da izini ya mana signing, shine muka samu muka ɗauki wannan mataki.
Wai Garba?
Ɗan uwanka da kuka Eh.
Garban? Shi yasa a yankin kafar?
Shi yasa a yanka kafanka sanda ai yayi aka ɗauki izini daga wurin shi kafin aka yi wannan abun.
Garba ya cuce ni, ya ce dan shaye-shaye ne fa.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Garba, Allah ya isa, Garba. Ah! La ilaha illallah, Garba ya cuce ni. Garba ya cuce ni, Garba. La ilaha illallah.
Haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri,
Garba makakke ne. Abari wallahi kun cuce ni, kun cuce rayuwa. Garba ka cuce ni.
ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Garba ka cuce ni.
Alhamdulillahi. Joda, tun daga yanzu kin fara ganin sakamako a gurin Usman.
Na'am.
Tun da ya rasa kafa. Alhaki kenan.
Wallahi.
Kuma gashi oganki ya ce yana son ki. Zai aure ki.
Kwarai kuwa, Oga Abdul alkhairi ne a gurin ki, Anti Joda, ki daure ki aure shi.
Yawwa.
Ai ni na so in ci gaba da rayuwata a hakan. Domin soyayya ba ta yi min amfanin komai a rayuwata ba. Me amfanin soyayya a rayuwata? Me ta ƙara min?
Joda, ki daure ki yi auren nan. Kowanne ɗan adam da irin ƙaddararsa. Ki daure ki yi wannan aure. Watakila alheri ne a ciki. Kin ji ko?
To amma Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Alkhairin ne ma ya albarka. Alkhairin ne.
Duniya binta a hankali ne, Joda na ƙi na gane, bani ji bani ganin kowa. Gudu nake ina ta gaggawa, gani da rai na zam kamar gawa, ko dai na haukace ne.
Joda, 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 Joda.
Oga Abdul, na wuni.
Lafiya kalau. Amma idan na ga hannun nan naki, wallahi hankali na tashi yake.
Ta yi ya ga ya wuce.
Azzanci.
Bismillah.
Bismillah. Dama kin san zan miki ƙoran baki in ce to na zo kuma ba za a bani gurin zama ba.
Ina jin shi yasa kakanmu ya yi wajen nan domin a samu a dinga zama.
Kin san me? Idan na kalli hannun nan naki a haka sai in ji ba na jin daɗi, sai in ji kamar a jikina yake.
Ta yi ya warke. Oga Abdul, sai ma kaga lokacin da abin nan ya faru, amma dai alhamdulillah da komai ya wuce.
Kin san me? Allah hakimu. Wato sai yanzu na yadda cewa rabon kwaɗo ko ya hau sama wallahi sai ya sauka. Duk abin da Allah ya tsara za ka same shi, wallahi sai ka samu, Joda.
Oga Abdul kenan, wato kana nufin cewa Allah ya kaddara cewa ni da kai za mu yi aure, shi yasa duk abin da ya faru ya faru kenan.
Ai maganar gaskiya ce.
Banda Allah ya kaddara, ya za a yi har in zo ƙofar gidanku nan da zumman neman aure? Wannan ai wani abu sai Ubangiji.
Za ka iya ɗan zuwa ka kawo min ziyara.
Joda.
Na'am.
Kina ji, idan mun yi aure, maganar gaskiya ba za ki aiki ba. Zama za ki a gida ki huta.
Gaskiya ga Abdul, ina son in yi aure, ina son koma in ci gaba da aiki na gaskiya.
Dan me yasa ake aiki? Ba dan kuɗi ba? To mijinki yana da shi, zai baki albashi a gida. To me kuma na aiki? Kin manta yadda muka yi magana da ke?
Oga Abdul, wato abin da na gaya maka kake saka mai damun ko?
Wallahi in dai ina nan ba zan baki ki wahala ba insha Allah. Wannan alƙawari ne.
To Ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, Oga Abdul.
Amma hannun nan naki yana tayar min da hankali in na kalle shi wallahi. Amma dai lafiya komai ko?
To ya zan yi? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Baby. Kallon da ka bi ka ɓata bakinka da abu.
Kina shagwaba ni da yawa. Zuma ce da na shaɗa su.
Wanda na baka a gida bai isa ba kenan.
Wallahi wanda kika bani na mota ma nan na zo na ajiye su. Kin san ina son zuma.
Baby kenan, ban san me zan iya ce maka ba. Na gode, na gode da so da ƙauna da ka nuna mun. Ubangiji Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara mana lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya.
A'a, ni ki daina cewa haka, wallahi bana jin daɗi. Ni fa abin da nake so ki gane, a issue na aure babu wani zancen wani ya taimake wani. Ai ke ce kika taimake ni. Ki daina faɗan haka, wallahi ina alfahari da ke kuma ina son ki har cikin zuciyata.
Baby kenan.
Jodata, gaskiya bana tunani zan iya rayuwa babu ki.
Ni ma haka. Amma ni bana son in yi lattin wajen bikin nan.
Eh to ai ko da ke gaskiya ina kallon ki bana sauri sosai. To ki daina kallo na, zan fiye
To shi kenan, ka yi sauri. Kuma daga nan mu biya masu yawa babies ice cream.
Ya kamata.
Su da an yi miji.
Sa Abdul an yi mata kenan.
Yaya, ka manta masu bara, masu bara ka wuce su.
Okay.
Ya bari in yi sauri in je.
To ki sauri, kin ga dai kin ce ba kya so ki makara.
Yawa. Ya san ni ne?
Wani lokacin haka yake, baya so a rinka ganin fuskarsa ne sai rinka.
To. Usman.
Na'am.
Usman, kai ne haka? Haka rayuwa ta yi da kai?
Ni ne. Dan Allah dan Annabi ki mun aikin gafara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yafe mun. Ki yafe mun Joda, abinda na miki ban kyauta ba. Na san na yi amfani da dama ta a matsayina na mijinki. Na musguna miki. Na kuntata wa rayuwarki. Inda bai kamata ba. Wallahi hakkinki ne yake bi na. Yi mun aikin gafara, ki yafe mun.
Ni in yafe maka?
Ki yafe mun Joda, ki yafe mun.
Ni in yafe maka?
Ki yafe mun.
Ai sai da Allah ya yafe maka.
To ai
Ai sai da Allah ya yafe maka.
Allah gafurur rahim, Allah zai yafe mana.
Ƴarka da ka haifa, ƴar cikinka da kai sanadiyar mutuwarta, ita kuma ta ina zaka nemi yafiyarta?
Allah gafurur rahim ne, Allah zai
Kai mugu ne, kai azzalumi ne.
Gaskiya ne.
Kai mugu ne, kai azzalumi ne, kuma ka sani.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kai sanadiyar mutuwar mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya gafarce mu.
Ni da kaina Allah ne ya cece ni a hannunka. Kai mugu ne, kai azzalumi ne, kana zuwa kana ansan magani, amma mu kana musguna mana dan ka kuma ka san wannan cutar in ba lafiyayyar abinci ba kulawa shi yake kashe mutum, ba wai ita da kanta ne take kashe mutum ba.
Wai kina nufin baki kamu ba?
Ban gane ban kamu ba.
Baki da ita?
Ai ni alhamdulillah, ko da na kamu, ai Allah ya taimake ni. Ni da na aure ma adda ƴaƴana.
Ah, kin yi aure?
Na yi aure na da 'ya'yana, kuma 'ya'yana ba su kamu ba. Ai da ka gaya min tuntuni, ko lokacin da nake da cikin Afnan, da ka ce min wai ai Joda, kin je abu da yasa bana son ki je asibiti, ga abin da na yi miki. Ka san da wannan cuta a jikinka ka aure ni. Ka san da wannan cuta a jikinka ka aure ni, ka cuce ni. Allah Ubangiji shi gashi na gasa kai ma. Me nake so kuma? Baby. Baby, kawo min 'ya'yan nan please.
Me kike a nan? Ki zo mu tafi mana. Okay.
Ga 'ya'yana suna cikin ƙoshin lafiya, suna cikin jin daɗin rayuwa. Ba su kamu ba. Ni da mijina gashi nan muna ansan maganin, muna kula da kanmu, muna ci mai kyau, muna sha mai kyau, amma kalli rayuwar da ta kasance. Kana ganin ka gama ganin komai? Wallahi baka gama ganin komai ba. Matan da kai sanadiyar mutuwarsu, wallahi yanzu ka fara, Usman.
Gaskiya ne.
Kalle ni.
Na gani.
Cikin ni'iman Allah.
Na gani.
Cikin godiyar Ubangiji.
Na gani. Na ga aya ai. A.
Baby, tsohon mijina ne. Usman ne. Tsohon mijina Usman da ka sani.
Usman?
Mm. Kallon da Allah ya yi da shi. Kalli 'ya'yana, ina cikin ni'iman Allah, kalli mai gidana. Bai cuce ni ba, shi ba macuci ba ne ba irin ka. Ai a haka zai kare maka, jibe ka. Ka je can ka je ka karata. Darling, let's go please. Kan mi latin bikin na da Allah mu je.
Usman ne wannan yanzu?
Baby.
Yanzu Usman ne wannan?
To ka lafiya?
Yawa.
Ashe komai lokaci ne, rayuwa ɗan haƙuri ne, duniya binta a hankali ne.
Oga, me faru? Me faru oga? Menene? Menene? Me faru oga? Menene? Oga, me faru? Me faru? Menene? Menene?
Kuna gani?
Ya haƙuri.
A zo a ci min mutunci.
Ya haƙuri oga, ya
A gurin sana'a ta kuna gani.
Ya haƙuri. Kai ka ja wallahi, wallahi oga, kai ka ja kanka.
Saboda muna zama munafunci da ni da ku.
Da yanzu kai ne a wannan motar oga, wallahi kai ka ja, wallahi kai ka ja oga. Kai ka ja, kai haƙuri. Kai haƙuri oga.
Joda, na ga jarabta, na biya san raina, ƙarshe ban ji da daɗi ba. Joda, na ga jarabta, na biya san raina, ƙarshe ban ji da daɗi ba.
Joda, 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 Joda.
Ashe komai lokaci ne, rayuwa ɗan haƙuri ne, duniya binta a hankali ne. Joda na ƙi na gane, bani ji bani ganin kowa, gudu nake ina ta gaggawa, gani da rai na zam kamar gawa, ko dai na haukace ne.
Joda, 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 Joda.
Na bijire maganar City.